Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan gida na wannan tasha ta mai albarka ta Hausarmu TV. To ina maka fata alkhairi da fatan an iya cin ƙoshin lafiya. Da na farko dai mai magana ne naku ne Nasiru Musa, mutumin Nijar da ke nan zaune nan Tripoli nan Libya. To ina muku kowa da fata alkhairi. Na farko ina miƙa godiya ta ga da jinjina ga shugabanninmu na Nijar na CNSP, da fatan suna cin ƙoshin lafiya. Da irin muna godiya da irin ƙoƙarin da suka yi mana mu ƴan Nijar. Muna kai sahihi gaisuwan mu gare su ba. Wannan majalisar tamu ta ceton ƙasa ta CNSP ta shugabanmu mai girma Brigadier Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. To da fatan suna cikin ƙoshin lafiya, muna musu fata alkhairi. Allah Ubangiji Allah ya bar mana su, Allah ya bar mana su yadda suke son su ga ƙasar mu ta ci gaba. Allah Ubangiji Allah ya iya musu, Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya tsare su daga sharrin munafukan tura mulkin mallaka. Sannan kuma muna miƙa sahihiyar gaisuwar mu gare su da irin jinjina da ƙoƙarin da suka yi mana na kawo mana sauƙi a cikin Nijar ba. Da farko kwanaki sun kawo mana sauƙi a cikin farashin man fetur. Mun ji daɗin wannan sosai. Sannan kuma a cikin al'amarin makamashin na man fetur muna so mai girma shugaban ƙasarmu na Nijar da Prime Minister na makamashi su duba mana wannan al'amari na ƙauyuka suna buƙatar man fetur amma babu gidajen mai a ƙauyuka. Muna so shugabanmu na mulkin soja, Allah Ubangiji Allah ya sa su dibi wannan kukan namu su yi mana gidajen mai a ƙauyuka a cikin karkara ba. Saboda akwai matsaloli na man fetur, mutanen karkara suna son su je su sha mai amma gidajen mai suna nesa. Sannan kuma an kawo doka ta hana sai da man fetur irin na wannan na 'yan bumburutu ba. To saboda haka su yawaita gidajen mai yadda kowa zai iya zuwa ya saya a gidan mai ba, ba sai ya je ya saya gidan wajen 'yan bumburutu ba. Sannan gwamnati kuma za ta samu kuɗin shiga a cikin wannan al'amari ba. Eh, kuma sannan muna roƙo gare su su yi musu takardu wannan masu sayar man nan bumburutu, a ba su wasu takardu na shaida wanda zai halatta musu sai da wannan man na bumburutu. Tunda a ƙauyuka babu yadda za a yi mutum ya je ya zuwa gidan mai saboda nisa. Wani gari kace za ka je gidan mai sai ka tafiya mai yawa kayan ka je garin da ke da gidan mai ba. To Allah Ubangiji Allah ya bar mana su, Allah ya sa ƙoƙarin da suke na su hibid da Nijar daga cikin wahala, Allah Ubangiji Allah ya ɗauka su. Sannan kuma mun ji abba kwana-kwanan sun kawo mana sauƙi a cikin al'amarin likita asibiti. An kawo mana sauƙi na kaso 50 cikin 100 gwamnati za ta biya. Duk mutum idan ya je likita bai da lafiya, gwamnati za ta biya mishi rabi ba, shi kuma ya biya rabi. Idan rashin lafiya za ka kashe kamar jaka guda ta sefa, to za ka kashe dala 100, gwamnati za ta biya maka dala 100 ba. Mun ji daɗin wannan. A dukkanin asibitoci na gwamnati, duk wanda je asibitin gwamnati an ce zai fara aiki daga nan wannan sabon wata mai kama ɗaya gare shi ba. To muna godiya da wannan ƙoƙarin su. Allah Ubangiji Allah ya sa, Allah ya ba mana su, Allah ya sa wannan niyyar su ga talaka ya ji daɗi. Allah Ubangiji Allah ya cika musu burin su. Sannan kuma har yau kan makamashin nan ba, ai muna kira ga shugabanninmu na Nijar don Allah su dibi talakawa wanda suke karkara, a kawo musu wuta, a kai musu wutar lantarki ba. Nijar duka ƙauyuka inda suke ba sa da wutar lantarki ba. Ai ƙoƙari a sanya musu wutar lantarki a karkara ko yadda noma zai bunƙasa ba. Talakawa karkara su son su yi aiki da wutar lantarki, su yi harkokin noma da sauran harkoki na al'amari na kamfanuka da sauransu, amma ba wutar lantarki. Su duba mana wannan al'amari na wutar lantarki, kuma idan suka sa mana ita su yi ƙoƙari su kawo mana sauƙi a cikinta. Idan suka yi mana haka sun yi mana komai ba. Saboda duk wanda suke karkara a halin yanzu, Nijar gaba ɗaya ƙauyuka wanda suke karkara, mutanen karkara sun yawa ba. To wanda ba su aiki da wutar lantarki sun yawa ba. To muna ƙoƙari, muna son su duba mana wannan al'amari, su sanya mana wuta ce a karkara ko ina, yadda kowane ɗan karkara zai samu ya yi sana'a ta ya kafa kamfani, ya yi harkar noma, kowa ya ji daɗi ba. Allah Ubangiji Allah ya ɗaga wannan Shugabannin namu na CNSP, tun da suka kama mulki, muna godiya da yawan ƙoƙarin da suka yi. An samu canji sosai sosai ba, an samu canji ba. Talaka yana jin yana ya fara jin daɗi sosai. Sannan mun ji ƙoƙarin da suka kawo mana kuma na al'amarin taki, yana na ana raba taki a jaka 5 ba, jaka 5 5, saɓanin jaka 18, 19 ba. So an kawo shi ko ina karkara ana ba da shi akan jaka 5 5 ba. To Allah Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da wannan ƙoƙarin da suka yi. Allah ya yalwata, ya haɓaka Nijar, ya kawo arziki mai yawa mai amfani da dukkan ƙasashenmu na Nijar da Najeriya da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Allah kama ya wadatatar arziki. Sannan kuma ina mika ta'aziyya ta ga sarkin Gobir wanda Allah ya macikawa, sarkin Gobir da ke jihar Sokoto, wanda muka samu labarin cewa ƴan ta'adda sun yi mishi kisan gillawa. Allah Ubangiji Allah ya zikansa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Sannan kuma wannan wanda suka yi shi ba za mu taɓa yafe musu ba. Ni nan matsayina na Bagobiri, ni Bagobiri nake ba, ni Bagobiri ne ba. Da haka ni ba zan taɓa yafe ba, za mu a matsayin mu na Gobira ba za mu taɓa yafe wannan wanda suka wannan ɗanyen aikin ba. Allah ya tona asiri wanda suke da hannu a cikin wannan al'amarin ba. Allah ya tona hannunsu, Allah ya tona asirinsu, Allah ya tona asirin wanda suke da hannu a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma duk wanda ya sa hannun shi a cikin wannan al'amari ba, insha Allah ba zai gama duniya lafiya ba. Allah ya tarwatsa wanda suka zalunci wannan bawan Allah ba, sarki wanda ake kamanarsa, wanda ke son talaka. Allah Ubangiji Allah ya isan mana ga wannan mutane wanda suka kashe mana wannan sarki mai albarka na Gobir. To, assalamu alaikum mai wannan tasha ta Hausar mu TV, ina mika sahihiyar gaisuwa ta.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya ji kan sarkin Gobir, ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya kuma karɓi shahadarsa bisa wannan kisan gilla da aka yi masa. Mai sauraron, saƙon godiya da kuma jinjina tare da kira ga shugabannin gwamnatin CNSP ka saurara, wanda wani ɗan gwagwarmaya shi ma mai kishi ga ƙasarsa Jamhuriyar Nijar ya kira ga magabata akan maganar man fetur, bayan godiya bisa rage farashin man fetur ɗin da aka yi kamar yadda kuka ji. Sannan ya batu akan ragin kaso 50 a ɓangaren kiwon lafiya wanda gwamnatin Janar Abdurrahmani Tani ta yi a cikin wannan mako da ya gabata. Haka zalika sai ya batu akan wutar lantarki wanda ya kira ga mahukunta akan wannan al'amari. Sai al'amarin taki wanda gwamnati ita ma ta raba wa al'ummata. To waɗannan al'amura ne dai da gwamnatin CNSP ta gabatar tare da godiya da jinjina daga bakin wannan bawan Allah, tare da kira akan wasu al'amura da ya kamata a sake duba su. To wannan lamari dai muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara kare wannan gwamnati, ya kuma sa saƙon ya je ga mahukunta. Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana, ya mana gamdakatar baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi muhimmi, ko kuma tsokaci akan wasu al'amura da suka danganci wannan tasha ta mai albarka, ko kuma batutuwa da suka shafi Jamhuriyar Nijar. To muna fata Ilahu Jalla mai duka iya mana, iya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.